Ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa wannan ƙasar yanzu fa duk wanda zai gaji Buhari sai dai ya gaji mushe. To muna haƙuri, amma ba haƙurin talaka da Buhari ba. Ka san haƙurin talaka da Buhari ƙarshe dalma ya zuba musu.
Mai hana ƙarya dattijo alfaharin talaka.
Baba Buhari ɗoɗar.
One to tell 10.
Baba Buhari ɗoɗar.
Su kuma 10 to tell others.
Baba Buhari ɗoɗar.
Mun ci zaɓen.
Baba Buhari ɗoɗar.
Buhari ya ci zaɓe.
Baba Buhari ɗoɗar.
Bayan fitar kalaman mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara, yanzu haka hadimin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wato Bashir Ahmad ya mayar da martani kan kalaman mawaƙin wato Rarara.
Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne.
Tun da farko dai mawaƙi Rarara ya yi taron manema labarai a yammacin wannan rana ta Alhamis a jihar Kano, wanda ya yi tofin Allah ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yana mai bayyana cewar ya yi ladama matuƙa da yadda ya kasance a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya kuma ba da tabbacin cewar tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce ta damalmala komai a Najeriya. Wanda ya bayyana cewar sai da ta gama jagwalgwala komai ta hargitsa a faɗin ƙasa Najeriya sannan aka miƙa wa Tinubu. Kazalika cikin batun Rarara ya bayyana hanyoyin da duk aka bi a cikin siyasar jam'iyyar APC wajen tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan kujerar shugabancin Najeriya. Sannan ya ƙara da cewar halin yanzu a wannan gwamnatin ya kamata a ce idan ba a bashi minista ba ya zama yana ɗaya daga cikin waɗanda za a zauna da su wajen zaɓen ministoci. Rarara ya kuma gwada kansa da tsofaffin gwamnoni guda biyu a arewacin Najeriya da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje da na Katsina wato Bello Masari, kan cewar su kaɗai ne suke a gabansa a wannan gwamnatin a gudunmawa da ƙoƙari da aka ba da. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da Rara ya bayar kafin mu kai ga martanin da Bashir Ahmad ya masa.
Kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su yi musan ba. Ka ku a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce ba san ba ya kai ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gano ai ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song jagaba shine jagaba jagaba, ya ce a to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka. Haka ani bai na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani. Don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɗan ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta. A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wa ɗaya. Mutum nawa gani a nan? Magana ake ta ni dai ba maganar mukami ba ne, sai dai mukamai. Wannan shawarar za ta taimaka, kuma sun ki fitowa su faɗa. Gashi an yi ministoci yawanci da an yi duk gurin da ɓanna take ko wani abu, mutane masu gurin sun hau. Shugaban ƙasa bai fito ya magana ba, NSA bai fito ya magana ba, ministan tsaro bai fito ya magana ba, ministan noma bai fito ya magana ba, sakataren gwamnati ya yi shiru. Kuma wannan abun abu ne wanda in muka ɗora me ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari mulki kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene? Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba. Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyar da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka sauran yan media sun fito suka dinga tallan Buhari, amma ni na bai karewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai zato da shi Kana ganin zai iya yi ko mai yiwuwa ne? Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abun ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda bai na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta iyali na ta yan uwana. A gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudunmawa da
Amma ana ganin ai kamata ya a ce tun a shekara ta huɗu kayi gaba.
Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita mun za ka yi ka ɓata musu lokaci. Ba mun zo mu yi haƙuri, abin ba irin wancan haƙurin ba, saboda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin shekara 8, wasu ma sun watse. Abin da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar zan da na yi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai ma'aikata ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani farastatan wanda yake motsin ba muka sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru, me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun gudar haka muka fito muka faɗa.
Jaki ka zo kai hoto.
Ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri.
Yi mishi magana.
Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take, yanzu mu yasa ba za mu faɗa ba.
Ya dai kai hoto mana.
Wanda bayan wannan ne Bashir Ahmad ya mai da martani kamar yadda ya rubuta, wanda ya bayyana cewar daga baya kuma ya fasa mai da martanin da ya ƙara kallon wannan bidiyo na mawaƙin, inda ya bayyana cewar sam babu technology a cikin wannan batutuwa da mawaƙin yake yi. Sai dai ko ku me za ku iya tofawa game da wannan batu? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku akan wannan al'amari. Mawaƙi Rarara ya ci gaba da bayyana cewar har sai da ta kai matakin da ya sanya gidansa a kasuwa, ma'ana da ya sai da gidansa saboda halin matsi da yanayi da ya fuskanci kansa.
Ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana. Ka san me na yi?
Yana mai bayyana cewar ya sha matuƙar ƙalubale duk da cewar wannan gwamnatin mai ci tasu ce. Bari dai ku ji abin da ya bayyana da bakinsa.
Ya ce wallahi kwanan na sai da gidana. Ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana. Ka san me na yi? Na sai da gidana saboda an kai karata. Akwai gini na tatin tatin wanda aka rushe. To gurin haya nake yi. To mutanen na sa musu rana tun ka yi rantsuwa, aka yi rantsuwa. Na ce wata ɗaya, wata biyu, aka je uku, sai kasa haƙuri sai karata. Na dinga tsallan baɗake sai in ki zama a garin nan kwana 7 Abuja. Dan san macin kai ya same ni, dan kila ina tsammanin zan je in samu ganin shugaban ƙasa in zo in warware. Ban samu ba, dole mutanen wannan sammacin ya same ni. Na tura lauyoyi suka nemi alƙali a zauna a waje dan in zo in warware su. Dan lokacin da aka yi abun, na rubuta takarda na kai ma, na rubuta takarda na ba Ganduje, na rubuta takarda na ba shugaban ƙasa. Mutanen Ganduje ma suka zo suka rubuta, suka estimate abin da na rasa a gurin. Sai ya ɗauki wannan yan rahoton na sai ya ɗauka ya ba president. Lokacin an zaɓar da shi ba an zaɓe shi ba zaɓar da shi ba. Sai ya ce to ga wani nan ya je ya biya ni. Wanda aka yi mata takarda ya biya ni ya ce kai wa'annan kuɗin sun yawa. Ka bari idan an shiga kula sai ka zo kai magana da shi ya faɗi da za a samu kuɗin nan. To jiran tsammanin har in zo in je in gan shi ya faɗi inda za a samu kuɗin in zo in biya mutanen nan. Akwai wani babba ne a nan wanda shi yana cikin mawan yara na, ya tambaye ni jari, kunya nake ji kace za ka yi jari kana kuɗi musamman kana yaro na. To shi ma a ƙarshe dan koma gefe yana ɗan kukunan shi, kuma yana cikin waɗanda za su zama mun haɗari. Dan kana cire ɗaya ko biyu shine na uku a bayana. To a wannan gabar ina so in gaya maka shawara ma nake da ita mai kyau wadda nake wannan raɗaɗin ya mun yawa, raɗaɗin an ce talakawa suna shan wahala a bankuna kaza. Ina da shawara wadda ko yanzu na je na gaya ma shugaban ƙasa, wallahi duk ɗan Najeriya, wallahi duk ɗan Najeriya ya gode mu, kuma shi ma ya gode mu. Abin da nake miki bayani, shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya tawa ba a ɗauka ba, ko ɗaya tawa ba a ɗauka ba. Wannan gwamnatin tamu ce full community na. Sai zan miki shawara nake da ita, wannan ta je a faɗa din a gaya ma talakawa gaskiya, Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. An ki zo a faɗa din.